Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel namu na Sab Technology kamar kullum. Suna Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za mu yi darasi akan wannan wayar, wato Tecno. Kamar da kuke kallo, akwai BF6, akwai BF7. Wannan ita ce BF6, saboda haka ita ce Smart 7 kenan. Wannan ita ce Pop 7, wancan kuma ita ce Pop 7 wannan Pro. Saboda haka BF6 ita ce Pop 7. Yanzu abin da ke faruwa akan ta, easy buy ne akan ta. Easy buy ne akan ta. Muna so za mu cire shi permanent. Kamar da kuka sani, shi wannan aikin kala-kala ake yin sa. Kun san akwai wanda za a yi shi temporary, da kayi shi zai dawo take. Akwai kuma wanda za a yi shi permanent, ba zai kuma dawo ba, shine da ake da MDM. To shi kuma wannan kalar da za mu yi shine sabon hanyar da aka fitar da shi, wanda kun san da yawa mutane suna shan wahala wajen siyan MDM da sauransu. To wannan abin da za mu yi aiki da shi, insha Allah ya sauke maka wajen ka dinga cire easy buy daga kan waya ba tare da sake dawo ba. Saboda haka shi ma nan permanent ne, amma kuma shi dokar sa ba a son lokacin da ka wayar easy buy ɗin ka mata formatting. In dai aka mata restore kai, in dai an mata restore ko a mata wiping, to gaskiya easy buy ɗin sai ya dawo. Sai dai ga mutumin da ka masa easy buy ɗin kai kuskura iya wayar restore. Idan zai shekara 10 mata restore ba, to wannan easy buy ba zai dawo ba, amma in dai mata restore, to gaskiya zai dawo. Kamar yadda kuke kallon, ga shi ita wayar ta kulle kanta. Duk inda zaka shiga a cikin ta, za ta gaya maka cewa tana kulle. Kun gani ko? Misali, in zaka shiga ɓangaren abin da shafi YouTube, za ka ganta a kulle take. Duk inda ka shiga za ka gan shi a kulle yake, kamar yadda kuke kallo. To kamar yadda kuka sani, za mu yi aikin na easy buy ɗin. Hanyoyin da zaka gane cewa easy buy ɗin yana kanta shine in ka zo ka shiga ɓangaren setting, kamar da muke faɗa muku, zaka zo wanda aka ce da kai security, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa ɓangaren security, sai ka zo ƙasa a hankali, za ka ga wani an ce da kai advanced option, kuna kallon sa ko? Sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa daga sama, za ka ga an ce da kai device admin apps. In ka taɓa shi, to za ka ga shi gashi security plugin ɗin ya kunnu. Za ka ga alamun cewa shi security plugin ɗin yana kanta ya kunnu. To alamun cewa shi wannan easy buy ɗin yana kanta. Saboda haka yanzu muna so za mu je mu kashe shi ne, kuma za mu zo mu cire ta shiga baki ɗaya. Saboda haka za mu yi aiki da Pandora wajen wannan aiki. Idan kana da wannan kayayyakin da na nuna maka, to babu ruwanka da cewa sai ka siyi MDM, kawai ka dinga aiki da wannan abin ne kana cirewa. Saboda haka za mu je cikin bidiyon namu kai tsaye insha Allah.
Wannan darasin zai zo a YouTube channel, zai zo a VIP Telegram. Saboda haka akwai hanyoyi da ake bi ake kashe kuɗaɗe da yawa wajen siyan MDM, ko kuma ga wayoyin da suke fita ba su da solution a yanzu haka. To wannan bidiyo insha Allah ɓangaren SPD zai taimaka maka cire kowane irin easy buy da Allah subhanahu ta'ala, irin wanda suke fita haka marasa solution a yanzu. Saboda haka waɗanda suke cikin YouTube channel, gaskiya kuɗin wannan abin kayan aikin da zamu bayar ₦7,000 ne. Waɗanda kuma suke cikin VIP Telegram mu, to zamu ba su kayan aikin kyauta. Saboda haka za mu koyar da aikin, za mu ajiye lambar waya, in kana buƙata sai kai mana magana, insha Allah sai mu sama da kayan aikin. Saboda haka za mu je cikin bidiyon namu yanzu insha Allah.
Aiki farko abin da aka fara a nan gurin shine, kaga wannan ita ce Pandora ɗinka, ka buɗe ta. To hanyoyin da aka bi a nan gurin don ka fara wannan aikin shine, za ka zo ka zaɓi sunan wayar taka kenan. Wannan shine option ɗinmu. Misali, za mu sa sunan wayar mu shine BF6. Misali, gashi za mu sa BF6 kamar haka. To sai mu taɓa kamar Pop 7, sai mu taɓa kamar haka. Kun ga mun zaɓi irin option ɗin wayar da za mu yi aiki kenan. Za mu ɗan jira Pandora ɗinmu domin ta buɗe ta ba mu sunan wayar, sai mu zo mu yi aiki na yanzu insha Allah. Bayan wayar ta buɗe a nan gurin kamar da kuke kallo, to za ku ga akwai option da yawa a gurin. Ga wani gurin an ce da kai read ɗin nan, akwai gurin da aka ce format, IMEI, locks and a nan RPMB. Sai mu zo ɓangaren da aka ce da mu read ɗin nan, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa, ga wani gurin an ce da mu read partition ɗin nan, wannan gurin kenan, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa shi, ita wayar tamu za ta ce da mu waiting for USB connection. Saboda haka za mu jira ta domin ta rubuta mana, sai mu zo ci gaba da aikin namu insha Allah. Yau gashi ta ce da mu waiting for device, kuna kallo ko? To a nan gurin sai ka zo sai ka ɗauki ita wayar taka Pop 7 ɗin kenan, sai ka danne board ɗinta guda biyu. Za mu danne domin zama ci gaba da aikin namu insha Allah. Kamar yadda kake kallo, za ta watsa maka fuska kamar haka. To abin da aka a nan gurin shine sai kawai suka wannan gurin da aka ce da partition ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ka yi on tick ɗin su gabaki ɗaya. To sai ka zo ka duba a hankali, za ka ga akwai wani, za ka ga miss data, kuna kallon sa a nan gurin. To kawai iya shi kaɗai ake so ka taɓa, shi kaɗai za ka ba tick, sai ka taɓa kamar OK, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, to kaga shi yanzu haka, yanzu wannan abin ya gama kwafuwa kenan. To na hanyoyi za ka bi domin ka zo ka yi aiki. Sai ka zo ka kulle Pandora ɗinka kamar haka misali. Bacin ka kulle ta, misali za mu kulle ta kamar haka.
Bacin ka kulle Pandora ɗinka, sai ka zo ka shiga cikin kwamfuta kamar haka. Misali, sai ka zo na da kai this PC, sai ka taɓa kamar haka. To anan sai ka zo ka shiga local disk, local disk, kuna kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka shiga, za ka ga akwai gidaje da yawa. Sai ka zo na da kai program files ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ka sauka can ƙasa, can ƙasa kenan, za ka ga wani guri da kai Z3X, kuna kallon sa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, za ka ga akwai sunan Pandora a gurin, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga, to za ka ga akwai gurin da aka ce da kai backup, sai ka shiga cikin backup. Bayan ka shiga cikin backup, sai ka zo gurin da aka ce da kai SPD ɗin nan. Tunda wayar tamu SPD ce, sai mu taɓa ta kamar haka. Bayan mun taɓa SPD, kun ga sunan wayar tamu shine Tecno BF6, kun ga fito a nan gurin kenan. Sai mu shiga kamar haka. Bayan mun shiga, ga folder a ciki, sai mu buɗe ta. Idan muka buɗe ta, za ka ga wannan misc data ɗin daga kwafo kenan. Sai copy ɗinsa kamar haka. Misali, sai ka zo copy ɗinsa, sai ka katse wannan gun kamar haka. To za ka iya zuwa kan desktop ɗinka, sai ka creating new folder. Misali, sai ka zo ka create new folder. Misali, yanzu za mu zo mu buɗe folder mai suna BF7. Misali, bari sa BF7 saboda kada na manta. Za mu sa BF6 kai. Mun sa BF6 kamar haka. To sai mu zo mu ɗauki misc data ɗin, sai mu saka shi a ciki kamar haka. Bayan ka saka shi, to abin da aka yi a nan gurin shine wannan software ɗin da zan baka, wato wasu muke magana akan ta, sunanta HXZ, kuna kallon sa. Sai mu taɓa ta kamar haka, sai mu buɗe ta. Bayan mun buɗe ta, to za ta baka gidanta kamar haka, kamar da kuke kallo. To na hanyoyi zaka bi da muka fara wannan aikin naka. Abin da aka yi a nan gurin shine zaka zo gun da aka ce da kai, za ka ga wata kibiya daga nan gefe kenan, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa ta, to za ta watsa maka foldojin cikin wayar taka kenan. A nan gurin dama suka abin namu akan desktop ne, sai mu zo kan desktop, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa shi, za mu ga folder mu da muka ajiye mai suna wannan BF6 ta zo kenan, sai mu taɓa kamar haka. To a nan gurin za ka ga wannan misc data ɗin da ka ajiye kenan, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa shi, to zai watso mana shi wannan abin kamar da muke kallon sa gabaki ɗaya. Kun ga ya watso maka fuska kamar haka. To abin da zaka a nan gurin shine za ka ga daga nan akwai file, akwai edit, akwai search da sauransu. To sai ka zo da kai search ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, daga nan gurin da kai find, kuna kallo daga nan gurin, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ga wani guri da kai search for nan, nan gurin kenan, sai kawai suka rubuta active. Misali, ka ga shi ma ya ƙara samun. Kana rubutawa, sai ka zo daga nan gefen, za ka akwai search direction ɗin nan, sai ka zo gurin da aka ce da kai all, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, wannan gurin da aka ce da kai select all ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa, zai watsu maka wannan rubutuka kamar da kuke kallo kamar haka ɗin nan. To abin da aka a nan gurin, sai ka zo sai ka taɓa daga wajen 31 ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. To gabaki ɗaya sai ka danna kalmar O. Kana kallo, zaka fara wannan share wannan, zaka fara danna O ɗin, ka danne O, ka ɗaga ta har sai ya je page na 1060 kenan. Sai ka yi haka, na kallo. Yawwa, kun ga fara daga layin gashi nan 1000, muka zo zuwa layin 1060, kuna kallo. To shine da zaka mai da su 00 ɗin nan. Bacin kai wannan, to sai ka sauka ƙasa a hankali, ka tafi can ƙasa a hankali. Akwai wani wannan wani mai suna C, wannan C17FO, kuna kallon sa ko? C17FO, kuna kallo. Misali, yau kuna kallon sa, gashi kuna kallo C17FO, kuna kallon sa. To za ka ga akwai zirka na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To wannan zirkan shi suka taɓa shi kamar haka, sai ka mai da shi 3A, misali 3A. Idan ka haka, sai ka yi suka save. Kuna kallo, suka zo gurin aka ce da kai save na wannan gurin kenan, sai ka yi suka save. To shikenan, yanzu ka gyara shi wannan misc data din kenan. To abin da aka nan gurin, suka sai kulle ita wannan software ta kamar haka, sai kulle ta. Ba su ka kulle ta, a karo na biyu suka yi suka buɗe Pandora ɗinka. Sai mu sai buɗe Pandora tool ɗin mu, sai mu buɗe ta kamar haka. To bayan Pandora ta buɗe mana, a nan gurin dama wayar mu tana da ita ce BF7 ɗin kuna kallo, BF6 kuna kallo, yanzu ita ce akai. To abin da aka yi, suka zo da aka ce da kai flash ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo da aka ce da kai restore from backup ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to daman ɗazu file ɗin namu ajiye shi a cikin desktop ne, suka zo da aka ce da kai desktop, suka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, suka zo ɓangaren folder ta BF6, suka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa, za ka ga shi misc data ɗin ya koma guda biyu, akwai mai wannan VAK, akwai mai bin ɗin nan. To saboda haka wannan bin ɗin shi za mu taɓa, sai mu taɓa shi kamar haka.
Bacin mun taɓa shi, to ita wayar tamu za ta zo ta ce da mu "Waiting for USB device". To a nan gurin ita wannan sai ka je ka kashe wayar ta gaba ki ɗaya, saboda lokacin da ka gama wancan aikin ita wayar za ta kunna kanta. Saboda haka sai ka kashe ta, sai mu zo mu danna bolin guda biyu, sai mu saka wayar tamu a jiki. Za mu je mu saka wayar tamu don mu ga abin da ya faru insha Allah. Bayan ka yi haka, ita wayar taka za ta kunna kanta. Saboda haka bacin ta kunna kanta, sai ka ɗan jira ta ta ɗan yi searching kaɗan. A nan gurin sai ka zo gun da aka ce da kai format ɗin nan, ga wani gun an ce da kai format, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka zo gun da aka ce da kai erase FRP and wipe ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to ita wayar taka wata wayar za ka ga ta kawo ta ƙi gaba ta ƙi baya. Saboda haka sai ka je ka danne madannai. In ta makale haka, to shikenan. Ko bata makale ba, in ta wuce, ka jira ta buɗe, sai ka zo ka kashe ta, sai ka sake mayarwa. In kuma kana sauri, sai ka danne madannanta guda uku da bolin guda biyu da kuma kunna, ka danne su a tare, sai ka saka wayar a jiki. Saboda haka za mu je mu danne su, sai mu zo mu saka a jiki insha Allah. Yanzu alhamdulillah bi alamina, ga wayar tamu ta ce da mu don. Saboda haka yanzu ta kammala. Za mu je yanzu mu ga wayar tamu, mu ga abin da ta yi. In sai mu zan yi aiki na gaba insha Allah.
Yanzu alhamdulillah rabbil alamina, bacin ka gama wayar taka, to ita wayar taka ta rebooting da kanta wanda kuke kallo. Bacin ta gama, sai ka cire cable ɗinta kamar haka, ka cire daga jikin wayar. Akalla ba ka saurara ta kamar minti 5 tana searching. Saboda haka za mu jira ta ta gama don mu zama cigaba da aikin namu yanzu insha Allah. Bacin ta gama, za ta baka fuska kamar haka wanda kuke kallo. Sai ka wuce da ita kamar haka, ka zaɓi English, ya danganta da ƙasar da aka baka aikin. To saboda haka ni yanzu ɗan Najeriya ne misali, ya danganta da wanda ya baka aikin, ɗan Najeriya ne ko ɗan Najeriya ko ɗan wani, suka zaɓi sunan ƙasar sa, suka taɓa kamar haka. Bacin ka wuce, suka taɓa kamar skip misali. Yanzu alhamdulillah rabbil alamin, kun ga yanzu gashi wayar tamu ta wuce. To kaga da mata wannan aikin, duk da kasancewar mata wannan aikin, da zaka zo ka shiga ɓangaren cikin setting ɗinta, in ka shigo ɓangaren da aka ce da kai wannan security misali muka shiga kamar haka, to inda za mu shiga misali wanda aka ce da mu advanced option, kuna kallo ko? Idan muka taba, za ga har yanzu shi wannan easy buy yana nan. Kaga dai mun riga mun yi wannan aiki, to amma kuma har yanzu shi wannan easy buy yana nan. To wani hanyoyi za mu bi domin yanzu mu disable ɗinsa, tunda za a ce mu kashe shi gabaki ɗaya, mu cire shi daga jikin wayar, tunda za a ce ba zai kuma dawowa ba? To yanzu za mu je mu yi aiki na gaba yanzu insha Allah.
Kallo, wannan shine ADB app control ɗin kuna kallo. Misali, wannan shine ADB app control ɗin kuna kallo, gashi. Za mu zo mu taɓa shi kamar haka, sai mu zo mu installing. Bayan ka taɓa shi da ɗan searching kamar da kuke kallo. A nan zai ce da kai user account control, sai mu taɓa kamar yes, sai mu taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa kamar yes, zai ɗan yi searching kaɗan. Ina so ka sani cewa wannan aikin naka ba zai yi ba dole sai akan kwamfuta mai Windows 10. Dole sai dai ka aiki da Windows 10. Gaskiya ba zai aiki da Windows 8 ba. Kuma Windows 10, wannan Windows 10 ɗin ma sai dai ka aiki da 64 bit. Saboda haka baya akan 32 bit, sai dai Windows 10 32 bit shine yake aiki akai. Bacin mun taɓa shi, zai ba mu fuska kamar haka. Anan sai mu zo sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa gunda aka ce da mu wannan accept the agreement ɗin, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa gunda aka ce da mu create a desktop shortcut, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar install. Bacin ka taɓa kamar haka, kaga shi ADB app control ɗin naka zai install akan kwamfuta kenan. Saboda haka sai ka untick ɗin wannan gunda aka ce da kai launch ADB app control, sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu taɓa kamar finish, sai mu taɓa kamar haka, Sai mu kulle shi wannan fuskar kenan. To saboda haka abin da aka anan gurin shine za ka ga ADB App Control gashi ya fito a kwamfutar ka. Wannan shine ADB App Control, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, zai tambaye mu, sai mu ce da shi OK, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa, to zai searching kamar da kuke kallo. Akalla ba ƙasar ba zai kamar sakan 30 ina searching, ya danganta da irin sauran kwamfutar ka. To kaga anan gurin zai tambaye ka abubuwa kamar haka. To suka ce da shi wannan, suka ce da shi OK, sai ka taɓa kamar haka. Anan ma suka ce da shi "I got it", sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa, kaga su da kai wannan. To anan gun bacin ka taɓa, suka taɓa kamar OK. Bacin ka taɓa kamar haka, kaga anan gun wannan shi ADB App Control yana ga maka cewa baka saka wayarka wannan a jikin kwamfuta ba kenan. Saboda haka za mu je mu saka wayar tamu a jikin kwamfuta don ku ga abin da ya faru yanzu insha Allah.
Yanzu misali idan zaka wannan aiki, wani hanyoyi zaka bi yanzu? Hanyoyin da aka ba a nan gurin kamar da kuke kallo, gashi dai wata kuna kallo, gashi tana kunna kamar haka. To hanyoyin da aka bi shine zaka shigo gun da aka ce da kai setting ɗin nan, misali suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, to suka zo gun da aka ce da kai wannan, suka zo daga nan sama gun da aka ce da kai my phone ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, suka zo gun da aka ce da kai build number ɗin nan, kuna kallon sa. Wannan build number din suka kwasa shi sau 1, 2, 3, 4, 5, 6, suka bakwai. Kaga ya ce da kai "You are now a developer." To suka dawo baya kamar haka, ka koma back. In ka tashi ka sauka ƙasa a hankali, misali ga nan ta ce da kai system ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to suka sako ƙasa a hankali. Misali ga wani gurin ce da kai developer option, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to suka sauka ƙasa a hankali. Za ka ga wani gurin ce da kai USB debugging, misali ka gan shi ko, sai ya kunna shi. Bacin ka kunna, suka taɓa kama OK. To misali yanzu wannan ita ce kwamfuta mu, kuna karanta gashi. To abin da aka a nan gurin shine bacin ka taɓa shi, sai ka zo sai ka saka cable ɗinka haka a jiki. Da ka saka, ita waya za ta ce da kai "Allow USB debugging", ta tambaye ka, suka ce da ita OK, suka taba shi kamar haka, suka taba kamar allow, suka taba kamar haka. Kana tabawa, to za ka ga ita a cikin ADB App Control din, za ka ga ita wayar ta watsa maka duk abubuwan da kake buƙata a jiki. Saboda haka za mu je yanzu cikin ADB App Control din don mu zo mu yi aikin da za mu yi, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu yanzu insha Allah.
Bayan ka saka, kaga anan gurin ya tambaye ka ce da kai gashi ne maka dogon turanci da sauransu a nan gurin. To za ka ga ya tambaye ka wannan USB debugging a jikin kwamfutar ka, sai ka bashi allow, sai ka taɓa. Bacin mun taɓa, to shi za ka ga sai ka zo ka cancel ɗin wannan abin kamar haka. To anan za ka ga ya watsa maka dukkan application ɗin da yake jikin shi wannan cikin Android ɗin taka kenan. Za ka ga gabaki ɗaya ya zai watsa maka abubuwa kamar haka. To anan gurin sai ka ce da shi sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka zo ka taɓa, to gashi nan za ka ga ya ce da kai data load. Gashi na ga maka cewa ya gama sakawa da sauran abubuwa, yana loading. To anan gurin sai ka zo za ka ga gashi nan wayan nan gabaki ɗaya yau. To kaga misali gashi na loading. To kun ga gabaki ɗaya duk ya saka maka wannan abubuwan da suke kan wannan wayar taka. Wannan shine duka abubuwan da suke cikin wayar taka gabaki ɗaya. To abin da aka anan gurin shine ga dan wanda daga nan gefe, sai ka zo ka dan sako da arrow din a hankali, misali zuwa ƙasa. Misali kuna kallo, misali zamu je arrow zuwa ƙasa. To anan za ka ga akwai wani abu mai suna security plugin, za ka gan shi a nan ƙasa, sai ka taɓa hankali da ba gan shi ko. Wannan shine tambarin Easy Buy ɗin, sai ka zo sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to kaga ya baka yayi highlight akai kenan. To anan gurin suka zo daga nan gefe, za ka ga wani gurin da kai select, suka taɓa kamar haka. Anan suka ce da shi uninstall, nan gun kenan, suka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, za ka ga anan gurin ya baka danger, ya baka alamun ja kenan. Suka taɓa, suka taɓa OK kamar haka, suka taɓa kamar yes. Da za ka taɓa kamar yes, suka taɓa kamar yes anan gurin ma, sai mu taɓa kamar haka. To kaga ya cire shi Easy Buy ɗin. To da za mu je cikin wayar tamu, za mu ta kashe kanta, ta kunna kanta. Wata kuma kawai za ta kawo ta ne, za ka ta ɗauke, alamar cewa ka goge shi Easy Buy ɗin da kan wayar. Saboda haka za mu je cikin wayar tamu domin ga abin da ya faru yanzu insha Allah.
Yanzu misali wayar tamu gashi tana jiki, muna yin aikin. To da mun taɓa kalmar yes nan, ba mun taɓa kalmar yes nan, to za ku ga ita wayar taka kana taɓawa, za ga ita wayar ta kawo ta ɗauke. To in ta ga ta ɗauke fuskar ta kamar haka, to alamun cewa shi application ɗin ya cire kenan. Saboda haka za mu zo mu gwada muku ku ga abin da ke faruwa yanzu insha Allah. Bacin ka gama, ka cire wayar daga jikin kwamfuta kamar haka. Bacin ka cire, to suka ja ta sama. Kaga misalin tana nan, sai ka da baya kamar haka, na kallo. Bacin ka wannan, sai ka zo ka duba shi plugin naka, sai ka zo ka duba security, sai ka duba kamar haka. Bayan ka duba, Suka sauka ƙasa a hankali, suka taɓa advanced option, suka taɓa kamar haka. Ba suka taɓa, suka shiga device admin apps ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Kaga shi Easy Buy ɗin baya na ya sauka ga baki ɗaya da kan wayar. Kaga yanzu haka mun riga mun cire shi, mun raba shi da jikin wayar. Kuna kallo ko? Mun riga mun raba shi da jikin wayar. To abin da aka anan sai kuma baya kamar haka. Maganin karka, akwai abin da ake kira automatic resetting. Idan ba ka kashe shi ba, wata wayar in kai mata, za ka ga ita wayar tana wiping ɗin kanta, tunda za a ce duk inda ta samu awa 2 ko awa 1, to da zarar an saka layi akan ta, an buɗe data, ita wannan wayar za ta dinga share kanta. To hanyoyin da aka bi muka share wannan abin shine, za ka koma da still wanda aka ce kai advanced option ɗin, suka taɓa shi kamar haka. A za ka dawo baya kamar haka. Bayan ka dawo baya kamar haka, suka zo ƙasa gunda aka ce da kai system ɗin nan, suka taɓa system kamar haka. Ba sun ka taɓa shi, suka sauka ƙasa a hankali, wanda ka zo developer option, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to suka duba a hankali, akwai wani guda ake cewa da shi wannan automatic system update nan, kana kallon sa. To dama gashi nan ma already mun riga mun kashe shi. To shi ma ina so ka zo kashe shi, saboda idan baka kashe shi ba ana iya samun matsala irin wannan. To wannan shine hanyoyin da ake bi ake wannan aiki na SPD kenan, wato na Infinix da Tecno da sauran abubuwa na ɓangaren Easy Buy. Ina so ka sani, wannan Easy Buy ɗin ba a yi restore. Inda kai restore, gaskiya sai ya koma. Shine ka'idar sa. Ka ga mai waya cewa duk lokacin da ya restore, gaskiya zai koma, saboda ka zo kuna rigima da shi. Dan shi wannan ba, idan za a shekara 10 ba a restore ɗin wayar ba, idan za a shekara 10 ba a restore ɗin wayar ba, to ba abin da ya faru da ita. Amma in dai za a restore, to gaskiya sai ya dawo. Shine kawai matsalar. Ina godiya, Allah saka kai, sai mu haɗa bidiyo na gaba insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Na.